Ya na ga inji a kunne bayan kuma ko ina da wuta, ko baki san an kawo wuta ba? Rehan.
Gashi. Takardar NEPA ne da suka kawo bil. Sun ce wancan watan ba a biya su kuɗin ba, na wannan watan ma ba a biya su ba.
Shi kuma wannan mukullan da kika bani shine ban gane ma'anar bani su ba.
Na baka ne domin ka rufe gidanka. Ina so zan tafi gidan iyayena.
Rehan, kin san ƙarfe nawa ko yanzu? 11 dare fa. Ko me zaki dai kya bari sai da safe. Ya kamata duk abin da zaki ki riga yi da hankali.
Ai ni tuni hankali na ya bayyana a jikina, na kuma gane a wani hali nake ciki. Yanzu haka bani da burin da ya wuce na fita daga cikin wannan bakar rayuwar wanda babu haske ko kaɗan a cikinta.
Kin san me bakin ki yake faɗa kuwa? Ko kawai faɗa kike?
Abin da nake faɗa ƙarya ne? Ƙarya ne abin da na faɗa? Me farin ciki na a cikin gidanka? Faɗa min kaso ɗaya a cikin farin cikin ma'aurata ba na samun ko ɗaya. Ka kulle ni kamar wata 'yar fursuna. In za ka fita ka kulle ni, in ka dawo ka kulle ni. Na ce zan yi aiki don ya ɗebe mun kewa. Kaki! Sai idan kana zargi na, me yasa ka aure ni? Me yasa? Yanzu ina so na dawo zuciya na farin ciki da ta rasa a baya. Domin kai ba mutum ba ne da za ka wadata zuciya na da farin ciki. Don haka ina so na bar maka gidanka.
Wait. Rehan, saboda na hana ki aiki shine kike so in sake ki? Ok. Ki kwantar da hankalinki. Kar ki manta yanzu kina ɗauke tare da ciki. Kuma kin san ko kin fita aikin gwamnati ba zai yiwu ba. Dole sai kin haife. Ki bari idan kika haihu zan sake ki. In ya so ki je ki aiki, ba aiki ba ki zama gwamnati ma.
Babu cikinka a tattare da ni, domin cikinka ya daɗe da zubewa a jikina.
Me? Cikina ya zube?
Baka ga alama ba?
Ki ɗauki akwatin ki ki fita. Ki fitar mun daga gida, na sake ki. Saboda na hana ki aiki shine zaki kashe ɗan cikin ki. Ga akwatin ki, ɗauki ki fita.
Sadam, na gode. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma ni idan ina da hakkinka, ina roƙon Allah ya bi maka kadinka. Idan ka cuce ni, na yafe maka.
Yawwa Sadam. Wannan an sa wayan nan.
Waye?
Mutum ce.
Cewa ne ka kira ta?
To ayin banda abin ka gani ne ta inda aka hau, ta nan fa ya kamata kuma a sauka.
Me yasa kake mun haka ne? Ni ba na san irin wannan shishigin da kake mun. Ko na ce maka kira ta? Gashi da Allah. Ka karɓa.
Ba za ka ansa ba?
Kar ka sake mun irin wannan, ba zan amsa.
Kaga Sadam. Sadam.
Salamu alaikum. Hello.
Baiwar Allah. Baiwar Allah. Lafiya dai?
Wallahi tuƙi nake. Sai nake ga duhu a cikin idona. Ba zan iya tuƙin ba. Shi na ce bari in ɗan faka. In na samu sauƙi, in na ga zan iya sai in tuka in kai kaina gida.
To bari a kira miki likita mana ya taimaka miki.
Kada ka damu. Idan na huta, idona ya buɗe, insha Allah zan iya kai kaina gida.
To in ba matsala in kai ki mana ni gidan, in dai ba wani problem sai in kai ki.
A'a, kada ka damu. Idan na samu sauƙi, na ji sauƙi minti 2 zan yi driving in je gida.
No, kar ki damu, is risk a cikin wannan dare ki tsaya akan hanya haka. Kar ki damu, ni I'm policeman now. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bara je a kira likita.
A'a, kada ka damu. Tunda na ƙaraso gida, idan na shiga zan sha magani. Sannan na kira likita na. Amma ka taimaka ka kai ni ciki, wallahi ba zan iya shiga ba, jiri nake ji.
Eh, Khalil, ya mana. Eh, ina jin ka.
A mun yi baƙi ne manema labarai. Sun zo ne suna so su yi hira da mu domin gudanar da harkokinsu.
No, kar ku sake ku yi wata magana da wani ɗan jarida. Ka gaya musu wannan umarni na ne.
Kai, duk wani reporter da ya ƙare muku magana, ku ba shi lambar wayata, ni na san yadda zan da su.
Okay, thank you, sir.
Ma Khalil, da fatan ka adana kuɗin nan yadda ya dace.
Na musu ma'adana mai kyau domin kuwa na saka su a cikin ƙaramar loka.
Masha Allah. To haka abun yake.
Ni kuwa Saddam, akwai magana nake so mu yi amma sirri ce.
Ina sauraron ka, ka faɗa kanka tsaye.
Saddam.
Ina jin ka.
Su wa'annan kuɗaɗe, me zai hana ba za mu ɗauka ni da kai mu raba su ba mu 50-50?
Amma gaskiya Khalil, ka ban mamaki, ina hankalinka yake? Ya kuɗin da ba halaliyan ba za mu ɗauki buri mu saka a kai? Wannan bai dace ba gaskiya.
Saddam, ina cikin hankalina, na san abin da nake. Su waɗannan kuɗaɗe da kake gani, Kuɗi ne kuɗin banza, da su da kuɗin iska, kuɗin aljanu duk ɗaya ne. Ko mu ci ko kar mu ci, ka sani cewar ɗiban kuɗin nan za a kai su baitul mali. Kuma mu gashi muna yi wa ƙasa hidima ko muna da buƙata.
To a gaskiya dai ni hankali na yana jikina. In kai hankalinka baya jikinka, gaskiya ni bana haka. Babu yanda za a yi wannan shawara taka ta samu shiga.
Ba halina ba ne. To ni an gaya ma halin nawa ne? Dama ce ta samu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Officer.
Ranka daɗe.
Barka da warhaka.
Ya welcome.
Wato ka matuƙar burge ni da ƙwazonka da haka iya kamo mutum babba mai laifi kamar cuta.
Wannan ba komai ba ne ai.
Amma sai dai wani abu nake hange. Baka tararradi ko kuma jin tsoron irin kaidi ko makircin da za su iya biyo ka da shi daga baya?
Ka san duk mutumin da kaga ya miƙe kafa yana tsula tsiyarsa, to hukuma ita ta ɗaga masa. Amma duk lokacin ta buƙace shi, to tana iya samun sa ko a raye ko a mace, dole ya zo hannunta. Kuma ka san gaskiya koyaushe akan ƙarya take. Da haka duk lokacin da shi mai laifi bai ji tsoron aikata laifi ba, so shi kuma mai gaskiya ba zai ji tsoron kama shi ba.
Haka ne, ka ce wani abu.
So have a seat mana.
Not really, tare, okay, good. She's even here, matata kenan. Ana, wannan police officer ne.
Sannan ka dai.
Yawa, sannu.
Wato mutum ne mai ƙwazo da kuma jajircewa.
Kwarai kuwa, ko jiya da dare ma na kalli ana hira da shi a gidan TV. Bari je mana oda ko?
Ya kamata. Bismillah. Me kake kallo?
Ano, ka gane, wato irin ka burge ni saboda ka iya samun mace nitsatsiya kuma ga kunya.
Haka ne, inspector. Na gode.
Thank you.
Sai an jima. Me kike kallo? Tambaye ki nake, me kike kallo? Tambaye ki nake, me kike kallo?
Babu.
Babu.
Hello?
Hello, labai ana ce.
Ana, lafiya?
Dan Allah ina buƙatar ɗauki daga gare ka, barayi ne suka shigo min gida. Ina ji ya ji motsinka ne ya gudu.
Da fatan bai miki komai ba.
Babu abin da ya min. Sai dai ka yi haƙuri da kiran gaggawa da ne maka.
Ba komai.
Gidan nan ni kaɗai ce a ciki. Kuma gashi bashi baya gida.
Me kuma kike da buƙata, kuma me ya faru?
A'a, ina zaune ne a cikin falon nan. Sai na tashi na je na kulle ƙofa. Bayan na rufe ƙofa na dawo na zauna. Sai na gan shi a tsaye a bayana kamar yadda kake tsaye a bayana a yanzu.
Na ji, sai aka yi yaya?
Don haka na baka izini, za ka iya shiga ga duk abubuwan da suka faru a ciki.
Tun ranar da ka rabu da ni, na waye gari ban ganka ba. Ni na zaton ka rabu da ni, ko in ce mun rabu. Na gode da wannan kira da kama. Wannan kiran naka na tabbatar min cewa ba gudu na kai ba.
Abin da ya faru tsakanina da ke a wannan daren bai dace ba. Na ji kunya sosai. Kuma daga yau ba za mu sake haɗuwa ba.
Hello? Yes, doctor. Saboda me? Shi kenan likita, zan zo tun da kana son gani na, babu damuwa. Yau Lahadi? To sai na zo.
Ana, me faru?
Ba komai.
Ana, me faru ne?
Dama likita ne ce na son gani na.
Yana son ganin ki. Me ya faru? Me ya gaya miki?
A binciken da muka duba muka gano kina da juna biyu. So, amma ba wai maganar juna biyun ce ta sa na kira ku ba. Da alamar kansa ɗinki ta dawo. Amma kada ki damu. Akwai wani asibiti a Dubai. Ina da hanyarsa. Zan so in yi miki hanya ki je ki gansu. In Allah yadda za ki samu sauƙi. Saboda asibitin akwai waɗanda suka fi ki ma irin wannan cuta taki wadda tafi ƙarfin taki ma sun warke a asibitin.
Yanzu likita, kana gani ina da sauran ragowar lokaci da zan fita yawon neman lafiyata?
Eh to, gaskiya dai in ba a hanzarta ba nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci komai zai iya faruwa. Tabbas.
Likita, na gode.
Ama, ana. So da Allah baka ji ba. Da Allah, tunda na ga kuna da kyakkyawar alaƙa da ita, ina so ka rarrashe ta ka kwantar mata da hankali. Duk da dai ciwon da yake jikinta ya riga ya ci ƙarfinta, ko ba haka ba, abin da nake so da kai, bari in baka fom ɗin nan. Idan ta ga za ku iya za ta cike, sai ka cike ku dawo min da ita da shi. Wannan shine fom ɗin asibitin.
Daga ba za mu sake haɗuwa da kai ba. Ban san danganta matsalata da kai, sai an ji ba.
Ana, Ana, me yasa kike yin haka ne? Na gaya miki dakta ya mun maganar wannan tafiyan Dubai. Ya tabbatar min da cewa in kika je za ki samu sauƙin wannan larurar taki.
Babu abin da za ka iya min. Za ka kare ni daga mutuwa ne? Ko za ka iya sake min sabuwar rayuwa? Don haka ka janye jikinka, ka ɗauke kanka daga matsalata. Kaga, bashi ne zo. Ga ƙofa nan, kai maza ka fice.
Bari ya shigo, ina son yi magana da shi.
Wace magana za ka yi da shi? Ban san ka sa kanka cikin wannan matsalar. Idan dan ni za ka yi, na gode, ka bashi.
No, ki bari, ina son masa magana ne akan larurar ki. Lalle ya mai da hankali akan ki.
Ana, ki buɗe ƙofar, ni ne fa. Ki buɗe ƙofar mana. Yana ta kwankwasa ƙofa ba za ki buɗe ba, kuma kin ji ƙarar ƙofa. Eh?
Ina ɗaki, ina gyara ɗaki. Ban ma ji kayi nokin ba wallahi.
Amma kuma na ji kamar muryar mutum a cikin gidan nan.
Muryawa na ji. Tambayar ki nake, waye shi?
A'a, babu kowa. TV ce kawai a kunne.
Ba ƙarar TV na ji ba, muryar mutum na ji. Idan kuma ƙarar TV ne, me yasa ki kashe TV yanzu?
Ni ma da na je na ƙara shine sai na kashe. Haba, haba bashi. Ka yarda da ni mana, wai ƙarya zan maka ne?
Ya magana ku da likita?
Babu wani magana tsakanin da likita.
Kuma abokina Nazir ya kira ni a waya ya gaya min cewa ya ganki asibiti. Har kuna magana da wani?
Eh, da na fita shine sai muka haɗu classmate ɗina. Shine muka tsaya muka gaisa da shi.
Kuma amma da kika ce min baki da wani alƙawari da likita. Ofisa, lafiya ne?
Ah, no, yes, ka gane? Lafiya lau. Ina wucewa ne nan sai na ji alamar sautin muryan kukan mace. So shi yasa sai nake so in duba in ga what is going on.
Ko?
Eh, yes.
Ofisa, nan gidana ne, kuma menene yake faruwa? Abu ne da ya shafe ni da iyalina. Ka ji ko?
Kaga, dukan matarka ya saba ka'ida. Hukuma tana da haƙƙi a ciki. Ya kamata ka gafara in shiga in duba in ga me yake faruwa.
A da ka sanya nake kallon ka? Ina kallon ka kamar mutumin da ya san abin da yake akan aikinsa. Ashe tunanina ba daidai ba ne. Kai alamun sirri ne? Kana wucewa ta ƙofar gidan haka gane cewa wani abu na faruwa a ciki? Besides, wace doka ce ma ta baka yanci da zaka shigo cikin gidana kai bincike ba tare da wani kwakwaran dalili ba? Akwai? Nan gaba idan kana so ka shigo gidana, ka shigo gidana kai tsaye, ba sai ka zo min da irin wannan ba. Kawai ka zo kanka tsaye. Shine.
Yalla bai, me yake faruwa ne?
Eh, ba abin da ya same ki?
Ba abin da ya same ni. Sweetheart, mu shiga daga ciki ko?
Sweetheart.
Lafiya na ganki da sassafe haka?
Wallahi na zo kaman wani taimako ne.
Kuma kike zaune a waje? Mu shiga ciki mana. To kada ki damu. Na san zaki mamaki da ganin yadda gidan ya canja miki saɓanin yadda yake a baya. So bayan fitar ki na sallami Lami mai aiki, kuma kin san irin yanayin aiki na zirga-zirga ba za ta bar ni in samu time ɗin da zan gyara gida ba.
Idan kana son wata ba sai a kawo maka ba, sai ta ci gaba kafin wani lokaci ko?
A'a, ba na buƙata. Me yasa miki a hannu?
Na yanke ne.
Okay, bari in kawo wani bandeji ko daure miki saboda ƙura kada ta shiga.
Kaga. Yana cikin ƙaramin durowa a sama.
Na san inda yake. Me kike haka?
Mai hali baya taɓa canja halinsa.
Ki bar shi, zan yi da kaina. Kawo hannu.
Menene dalilin da yasa kika zo gurina?
Takarda aka bana inda nake neman aiki, aka ce min mai anguwa ya sa hannu tare da wani babban ma'aikacin gwamnati. Shine sai na kawo ka saka mu.
Ina Byron?
Wallahi na manta, ban zo da shi ba.
Idan da takardar saki kika ka rubuta miki, ai ba za ki manta da Byron ba ko? Ki ɗauki wayan ki amsa, ki ɗauka ka ta katse.
Me?
Wayata ki ɗauka kar ta katse.
Ok. To.
Hello, Sadam.
Ki ɗan riƙe wayan. Bari in ya zo yanzu zan bashi. Ki ɗan yawa gashi.
Waye? Hello? Hello? Waye?
Sadam, ana ce. Ko na kira ka a lokacin da bai dace ba ne?
No, kin gane. No, karki damu, bari faɗa me ne me ke me. Rehan. Rehan. Ina jin ki.
A'a, idan kana wani uzuri ne, ko dai na bari in kira ka anjima.
Karki damu, faɗa mu abin da ke son ki faɗa.
Dama kuɗin da likita ya faɗa ne na zuwa Dubai. Ina ganin kamar sun samu. Shi yasa na ce bari in kira ka. Yanzu haka ina gadi.
Ok, zan zo. Ina zuwa.
Sanda isowa.
Yawwa. So ni na zaci ma kuɗin ne kika zo da shi jimlatan. Ba damuwa. Amma dai takardun filin yana hannunki ko?
Ba sa hannuna. Amma na san da suke kuma zan fito da su.
To amma kina ganin aiwatar da wannan abun ba tare da sanin mijinki ba ba zai zama matsala ba? Me yasa ba za ki sanar da mijinki ba?
Ni nake son Bash. Ba Bash ne yake sona ba. Bai damu da ni ba kwata-kwata. Baya kishi na. Baya shiga harkokina. Bai san da wannan filin ba lokacin da na saya ban sanar da shi ba. Don haka idan na sayar da filin nan ba zai zama matsala ba. Ba zan rabo ka da wannan matsala ba har in na tabbata zai zama matsala. Kai kaɗai kake taimako na. Idan na sa ka a matsala, wa zai taimake ni kuma?
Kin gane ko? Duk da haka ina son ki sanar da mijinki abin da ake ciki, saboda kamar yadda kika tuna gaya mini a baya cewar kar ki manta kin taba gaya min cewar baki da kowa a garin nan. So yanzu a cikin wannan yanayi idan mutuwa ta riske ki, yaya matsayin wannan kadarar taki za ta kasance? Baki ce komai ba. Ko kina nufin kin barwa baitulmali kenan? So babu damuwa. Abin da yasa nake ta miki waɗannan tambayoyi shine kin san su banki idan za ka karɓa abu a gurin su, su suke da ka'idoji da za su shimfiɗa maka. Kuma dole ne dama sai sun zo sun ga wani kadara taka wadda ta kai kimanin matsayin iya irin adadin kuɗin da za su baka. Kuma dole ne sai an kawo lauyoyi an zo an yi yarjejeniya. Kin gane ai?
Anya zan samu kuɗin nan yanzu kuwa?
Kar ki damu. Za ki samu tunda kina da kaddara da za ki ba su jingina. Kuma ni zan zame miki garanto.
Na gode.
Ranar da na je wajensa domin ya sa min hannu a fom ina, ina zaune sai wayarsa ta yi ƙara. Kasancewa ina kusa da wayar sai ya mun izini da na ɗauka. Ɗaukan da zan yi, raina ya yi matuƙar ɓaci sosai, hankalina ya tashi. Muryar mace na ji a kunne na. Hakan ne ya ƙara tabbatar min da cewa yana neman mata sai ya da. Shi yasa baya bani haɗin kai, baya kula da ni a matsayinsa na mijina.
Kada ki saurin zarginsa. Baki sani ba kila abokiyar aikinsa ce.
Ta mishi waya. Inda ya san budurwa ce, ba zai ce ki ɗaga wayar ba.
A'a, a'a Sayyada. Kar mu yi haka da ke. Kar ki goyi bayan ƙarya mana akan gaskiya. Kalaman da take faɗa dole akwai wani sirri a cikinsa.
Amma ina ganin idan da laifinsa, ke ma kina da laifin naki laifin a ciki. Kin gane? Domin rashin ki kawai zai iya sa shaiɗan ya tare masa a zuciyarsa. Ki koma gida ki ci gaba da masa addu'a, ta nan ne za ki ceto rayuwarsa daga waccan turbar. Kin ga da kin taimake shi ai.
Ni dai yanzu kam ba na kishi a kan Sadam. Idan ma ina yi, na daina. Batun halakansa da mata kuma Sayyada, wallahi yanzu bai dame ni ba. Ko ya bi su, ko su bi shi, wallahi kansa ake ji. Domin farin cikin rabuwana da shi a yanzu, wallahi ya fi mun farin cikin ranar da na haɗu da shi.
Lokaci ya yi da za mu zauna mu tattauna akan matsalarmu, mu gyara dukkan kurakuranmu da suka faru, kuma mu kiyaye abin da zai ƙara haifar da irin wannan matsalar a gaba, mu yafi junanmu.
Akan wannan dalilin kawai shi ne ya sa ka kira ni wajen nan?
To in ba wannan dalilin ba, me zai sa har mu haɗu a nan?
Ka dalla dakata mun, saurara mun kaji. Kar ka mai da ni mutum ne banza mana. Inda ka ganni da idona da kunne na, duk abin da kake faɗa ina ji, kana faɗa ina kalla, kana ji? Ba wani murmushi ko kalamin da zaka yi wanda zai sa na yadda da kai a rayuwana. Na gama yadda da kai. Allah kawai guda ɗaya zaka faɗa min shine zan yadda da kai, saboda matuƙar kana tsoron Allah ba za ka zalunci abokiyar zama ka ba wallahi.
Anya kuwa zan iya barinta? Tun da gashi rashinta ya samun tunani ba dare ba rana, gashi gidana duk da irin alatin da na zuba amma yana nema ya zame min kamar kango. Ko da yake ba ni da tabbacin ko ita ma tana cikin damuwa a yanzu kamar yadda nake ciki dangane da rashinta. Wai shin meye ma ya jawo wannan matsalar tsakaninmu? Me zai hana in bar ta ta je ta ci gaba da aikinta in ya so mu zaman mu? Garan tsaya akan bakana, domin idan har na yarda da buƙatarta to ni kam na faɗi ƙasa wanwar, sai yadda ta ga dama haka za ta taka ni. To amma idan haka ne, me zai hana ba zan yi amfani da damar da take hannuna ba, tunda na fahimci ana ta kamu da sona?
Na faɗa maka ka rabu da ni. Yanzu ba na buƙatar duk wani wanda ba zai tsira da rayuwata daga mutuwa ba.
Ana, me ke nufi haka? Cuta fa ba mutuwa ba ce, sai in kwana ya ƙare. Kuma babu wani mahaluki da ya sai kare ki daga abin da Allah ya jarrabe ki da shi. Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, za ki samu sauƙi.
Tun da na bar asalina, ban taɓa da na sani ba sai yau. Gashi yanzu mutuwa tana kawo min farmaki. Na rasa wanda zai min iyaka da ita. Gaskiya ne, duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi.
Ana, ina amfani na idan har ba zan iya taimaka miki ba? Look, abin da ke so da ke, ki kwantar da hankalinki ana. Wannan cece ku ci duk ba shi ba ne. Ya kamata mu tsaya mu duba mu ga menene mafita.
Ni yanzu tunani na ya ƙare. Lissafi na ya rushe. Mutuwa kawai nake jira. Ko ta ziyarce ni, ko in ziyarce ta da kaina.
Ana, me yake nufi haka? Dole ne ki haka mana, saboda rayuwar aure ta kulle ki ta hana ki aiwatar da wannan ƙazamar rayuwar. Kuma in dai wannan ita ce irin buƙatar da ta sa kike so in sake ki, to gaskiya ni ne na arziki.
Malam, ina jin ya kamata.
Dakata da Allah, ba da kai nake ba. Duk abin da zaka faɗa ba zan ji shi ba. Taka ce ta kawo ka, da haka ni ma ka bani zazzage burina.
In dai burinka ka ci zarafin wani, to wallahi har abada ba za ka taɓa cimma wannan burin naka ba.
To ke da ke kan mummunar hanya, to ina gani da nake saɓaninta.
Idan haka halina yake, kafi kowa sani. Idan ba haka halina yake ba, kafi kowa sani. Saboda kai ka fara zama da ni irin zaman da ban taɓa yi da wani namiji ba.
Hauka da hankali kafataninsa a ƙwaƙwalwa suke. Abin da mutane da yawa ba su gane ba shine ajin hauka daban, ajin hankali daban, kowane bigiransa daban.
Me kake nufi?
Abin da na so daga ɓangaren ka shine kai mana kyakkyawan zato, kuma duk abin da kake nufi ba shine a zuciyata ba.
Wace irin manufa ce da kai wadda ba za ka je ka iya aiwatar da haka a gaban iyayenta ba, in dai har manufar taka ta gaskiya ce?
Abin da na so daga gare ka shine ko da ina aikata wani abu da bai dace ba ga zatona, bai kamata in ɗauka abin da nake aikatawa wanda ke ba daidai ba ne, haka kowa yake.
Ba kasafai ido yake iya ganin abin da yake cikin duhu ba, amma idan tafiya ta yi tafiya, haske zai bayyana kuma komai za a gan shi. Hello? Ana kina ina?
Ina ganin sanar da kai sirri na shine babban sakayen da ya dace da maka.
Me yasa kike son ki sanar da ni sirrinki bayan kowane ɗan adam yana ƙoƙarin ya saka ya sirrinsa a zuciyarsa?
Dacewar ka ce ta sa dan sanar da kai sirri na. Ko da ban sanar da kai yanzu ba, na san nan gaba za ka sani.
Wani abu ne haka?
Sirrin zuciya na ne.
Ok, ina jinki.
Sanadiyar haɗuwa na ne da wannan shine dangantaka ta da Bash tun wancan lokacin har zuwa yanzu.
To amma me yasa tuntuni baki rabu da shi ba?
Ba yanda ban yi ba, amma hakan ya tattara.
Saboda me?
Saboda ba da wanda zai maye gurbinsa. Amma da zarar na yi gamo da wanda zai amsa ta yi na, shikenan sai in rabu da shi. Sadam, lafiya? Me yake faruwa? Sadam, yanzu na tare da dakta na, muna tattaunawa ne. Kamar wani lokaci kenan? Na gani kuɗi ne a ciki.
Eh, abin da nake so da ke, ki tsaya, bana buƙatar duk wata tambaya akan wannan magana da zan gaya miki. Wannan kuɗi da na baki, na baki ne domin ki je ki kula da lafiyarki. So in ya so daga baya za mu tattauna mu ga abin da ya dace.
Dakata Sadam, ba zan karɓi wannan kuɗi ba, dan ban ga dalilin ba ni su ba.
Babu wani dalili bayan wannan.
To don me zaka dinga ƙoƙarin tusa kanka cikin matsala? Ka gani, zaman ka lafiya ya fi zaman wannan kuɗin amfani a wajena.
Ana, na san abin da ke jin tsoro. Kar ki damu, na san duk hanyoyin da zan bi wadda ba zan samu wata matsala ba. Kina ji, abin da nake so da ke yanzu, ki je ki samu dakta, ku zauna ku tattauna duk yanda za a yi. So idan kuma akwai buƙatar gani na, ka iya sanar da ni.
Ina maka fatan alkhairi iri-iri, kuma zan ci gaba da maka daga nan har zuwa ƙarshen rayuwata.
Ofisa, na shiga ofis ɗin ai sai na tarar baka nan. To da yake na ga motar ka na san ba fita kai ba.
Wallahi.
Ashe kana nan.
Na nan.
A Saddam,
Na'am.
ka ga irin wani tunanin da kake yi? Ina ganin fa akwai matsala. Domin ya hana ka sukuni ya kuma hana ka zama ofis ka yi abin da ya kamata. Kuma shi irin wani tunanin da ke gani fa ba wani abu da yake karawa idan ba ya dagula wa mutum al'amura ba.
Hai Khalil, ai ni ba wani tunani da zai dagula mun lissafi. Idan kuma kana ganin rabuwana da Raihan ne ya jawo haka, a rabuwana da Raihan ba zai sa ni ba ni da wani alamar yin nadama. So ni na san ban zalunce ta ba.
Kullum ita ma abin da ke faɗa kenan.
So kaga tunaninku da kai da ita tunaninku iri ɗaya ne.
Ta yaya? Ya za ka ce tunanina da nata ɗaya ne? Ai ni namiji ne, ita kuma mace. Ai tunanina ya fi nata ai. Ko da a cikin jinsin mata nake, ni dai na san tunanina ya fi nata.
To ai kullum kai kana faɗar kai mai gaskiya ne kuma baka zalunce ta ba. Ita ma kuma abin da take faɗa kenan. Shin wai Sadam, wai da kai da ita wane ne mai gaskiya ne?
Alƙalin da ya fi kowa iya hukunci, wanda yake ganin abin da yake cikin zuciya tun kafin ta furta, shi ne zai bambance tsakanina da ita waye yake da gaskiya ranar da za mu tashi a gabansa.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amma da Allah ina neman alfarma, da Allah ka kashe wannan sigarin mu koma ofis.
Ga kuɗin nan. Duk abin da za a yi, a yi shi bisa gaskiya da amana.
Haba madan, kar ki damu.
Ba za ta taɓa yiwuwa ba ma. Wannan ai zancen banza ne. Ya ma za ki zo min da irin wannan maganar? Kar ki ɗauke ni gara. Ni ba gara ba ne. Na san abin da nake yi. Za ki zo ki dinga gaya min wannan maganar? Idan kika gaya min abin da ya dace ki gaya min, ki nemi mu zauna lafiya da ke. Kin ji ko? Saboda haka ki sake tunani. Gwanda ma kin sauya tunani akan wannan magana, domin wannan magana ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Bash, ko ka yadda ko kada ka yadda, ba da niyan cutar ka ko cin amanar ka.
Kinga, ya kamata ki san cewa zuciyata ta daɗe da toshe kunnuwanta daga jin irin waɗannan kalmomin yaudarar naku na mata. A baya an sha ni, yanzu na warke. Ba za a ƙara min irin wannan ba.
Yadda da ka bani a baya, shi nake so ka sake bani a yanzu ka ga iya gudun ruwana.
Wani gudun ruwa? Gudun ruwa na ki aina ta'adi ne. Kuma na lura cewa idan ban dakatar da shi ba, shanye ni zai yi.
Bawan Allah, bawan Allah, lafiya ka zo da tsakar dare kake buga musu ƙofa, bawan? Kaga katon banza, ka buga musu ƙofa da daddare? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na yi cikin gidan nan gaba ɗaya, ban ga alama wani exhibit ba. Kuma ainihin gawawakin gaba ɗaya na duba cikin kisan da aka yi, ba wani alamar sara ko harbi. Abin da yake nuna intelligently su mutane da suke kisan sun yi amfani da wasu tsauraran hikimominsu. Yana da wuya a fahimci abin cikin gaggawa.
Ba matsala. Za mu duba. Ina ka shiga ne?
Me faru?
Tun sanyin safiya aka buga min waya aka sanar da ni wannan matsalar da ta faru. Kuma ana gaya mini babu wanda na buga waya in ba kai ba, tana ta ringi baka ɗau waya ba. Sannan na je gidanka kuma na tara a kulle.
No, na je unguwa ne da sassafe wallahi, kuma na bar wayan a gida.
So oga ya buga min waya. Ka gane ko?
Ina jin ka.
Ya gaya min cewar akwai yarinyar da za ta zo ta yi handling case ɗin nan.
To.
Mace ce. Kuma ba kowa bace ba illa tsohuwar matarka Raihan.
What?
Tsohuwar matarka Raihan. Shikenan ma ga ta nan.
Raihan, me kake ofis na yanzu?
Sorry. Na zo ne mu dan tattauna wani magana tsakanina da kai.
Ina jin ki.
Why not mu zauna?
Ban zo wajen nan don cin zarafi ko tarzaci a gare ka ba. Na zo ne kawai akan aiki.
Faɗi, ina sauraron ki.
Na zo ne ka ƙara min haske dangane da abin da ka sani akan wannan kes ɗin.
Ni ba Allah musul ba ne, ballantana in ce na san wani abu.
Na sani, amma
Look, an turo ki ne ki bincike ni koko kina son ki san me yake faruwa ne?
Babu ko ɗaya. Kasancewanka kawai wanda ya goge a cikin aikin shi yasa nake son haka daga gare ka.
Tun da aka turo ki, an yarda da gogewarki. Kuma ki sani wannan aiki ne wanda ba a yin sadaka. Sai an nuna miki yadda za ki idan irin haka ta faru.
Gaskiya ne, na goge sosai. Amma idan magana ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri. Sorry. Ina so na san dangantaka tsakaninki da su.
Haba yarinya. So nawa zan gaya miki wannan magana? Na gaya miki maƙotana ne. Ki dube ni da kyau. Zan miki ƙarya ne?
Ba za ki min ƙarya ba. To me kika sani a game da su?
Kamar dai inda na gaya miki maƙotana ne kuma haya suke, ba gidansu ba ne. Sannan ita kuma mai gidanta suna yawan samun matsala ita da shi. Domin wata rana har dukanta ike.
Baba.
Na'am.
To amma ko kin san dalilin da ya sa hakan take faruwa? Ma'ana dukan nata da yake yi?
Ito duk lokacin dai da mijinta ya fita wani gardi yana shigowa gidan. Ko saboda haka ne yake dukanta ban sani ba. Domin a daren da al'amarin ya faru na ji wannan gardin yana ƙwanƙwasa ƙofa da daddare. Na lallaɓa na bi bayansa na ce, bawan Allah, ya kake buga musu gida da daddare? Bai mun magana ba. Sai ni kuma na koma.
To, amma kin san shi shi gardin?
To ina zan san shi?
To amma duk lokacin da kika ga shi wannan gardin da yake ƙwanƙwasa ƙofan nan, za ki iya gane shi?
Ai jikin ne ya tsufa, amma idona ras ike. Shi kenan ma ka kawo kanka ga mai ƙwanƙwasa ƙofa. Wannan gardin gashi na shi ne.
Baba.
Na'am.
Shi fa wannan shine oganmu gaba ɗaya nan.
Nan wajen? To gashi nan, wannan ne munafikin Allah. Shi ne wannan. Kai ne, kai ne munafikin Allah ta'ala. Kai ne.
Baba.
Na'am.
Ina ganin za mu sa a mai da ke gida.
To.
In ya so daga baya idan muna da wata buƙata tare da ke, sai mu sa a dawo da ke ki ƙara mana bayani.
Shi ne fa.
Baba.
Na'am.
Ga jakanki nan.
To.
Mun gode ko?
A'a.
Yawwa.
Kin gan shi?
Ga hanya.
Munafikin Allah ta'ala yana tsara idanu yana ƙwanƙwasa gida da daddare.
Monsa!
Waye ya fakin a inda nake aje mota?
Ranka ya daɗe, wani baƙonka ne.
To me yasa ba nuna masa wani guri ne ya fakin ba, aka bar shi ya fakin a inda nake fakin?
Ranka ya daɗe, sorry, already ma yana cikin ofis ɗinka.
Yana cikin ofis ina?
Kwarai da gaske.
Nawa ne? Waye baka ikon ka shigo min ofis ɗina?
Yallaɓai kenan. Idan yin hakan ya zama kuskure a gare ka, to ka karɓe shi a matsayin rashin sani. Zauna. Yallaɓai, ni baƙon alheri ne, ba baƙon tsiya ba. Kuma idan ka yi haƙuri ka bi a hankula, sanin makasudin zuwa na ofis ɗinka ba zai maka wahala ba.
Ina sauraron ka.
Sunana Alhaji Gali.
Ban damu da sanin sunanka ba, me ke tafa da kai?
Kaya da kuɗi da yaro da ka kama mallaki na ne, nawa ne. Da ban yi niyyar zan zo nan da kaina ba, to kuma sai na ga cewa zuwa na yana da fa'ida. Gashi yanzu na ganka ka ganni, kuma na san ka ka san ni. Ka ga nan gaba ba sai na zo ba kenan da kaina, sai in turo yara.
Lokacin da abin da ya faru ka sani?
Ƙwarai kuwa, eh, na sani.
To me yasa baka zo ba sai yanzu?
Ina so ne in ɗora ka akan bigiran da za ka yi bankwana da talauci. Ya zamanto babu kai babu wani abu wai shi rashi. Sannan kuma ya kasance kana cikin jerin masu da shi. Sannan duk abin da za mu yi, mu yi shi akan farashi. Ta nan ne kai ma wataran za ka zama mawadaci. Ina so ka bani ragowar kaya da kuɗi da yaro. In yi so sai ka ba su farashi kamar yadda na faɗa maka.
Ba zan iya ba. Domin ni ina da kishi, kuma halaliyata na fi ba muhimmanci. Duk irin toshiyar baki da zaka bani ba zan karɓa ba. Lallai ne sai ka jira hukunci, domin ni aikina shi na fi ɗauka da muhimmanci.
Wai dakata yallaɓai, ya nake ganin kamar baka fahimci inda rayuwa ta dosa ba ne? Me yasa kake irin waɗannan maganganun? To bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Idan na biyo maka ta sama, kana ji kana gani, da kayan nawa da kuɗin nawa da yaron duk da ka kama, za a dawo man da su, kuma ba abin da za ka iya yi.
Dakata, dakata. Kana so ka nuna min cewar ka fi ƙarfin hukunci? To ka je ka bi duk hanyar da zaka bi, ina sauraron ka. Kuma ka tashi ka fitar ga ofis ina ko ranka ya ɓaci.
Kai, dakata yaro. Dan ka ga na zo ofis ɗinka kake ɗaga min kausasan kalamai? Ko san tsinkakin ne ke ɗibar ka? Baka san Alhaji Gali ba ne.
I say get out of my office. I say get out of my office.
Ka gani ko?
Alhaji, ya haƙuri.
Ka shigo gona ta mun ɗaura da kai, za ka sani.
Ya kamata ka daina irin wannan fashi a sha'anin aikinka. Kuma ka sani cewar wannan kakin da muke sawa ba fa fata ba ce ba. Wata rana muna ji muna gani za mu cire mu aje shi. Idan muka cire kakin nan, ya za ka yi da jama'a? Wannan abun da ba zai yi ba ne ba. Wani irin aiki muke haka? Ta yaya za a karɓi kuɗi daga hannun masu kare ka'ida ko masu tabbatar da fa'ida a ce kuɗin ya ɓata a hannunsu? Wannan abun da ba zai yi ba ne ba. Duk wanda ya san ya ɗau kuɗin nan ya gaggauta fito da su. Kun yi shiru kun tsaya kuna kallo na, kun yi cirko-cirko kamar waɗanda aka shuka.
Ranka ya daɗe, gaskiya ni ban da wata masaniya game da ɓace wannan kuɗi. Babu abin da na sani dangane da ɓace wannan kuɗi kwata-kwata.
Ba kai ne za ka tabbatar mana da haka ba. Irin binciken da za mu yi shi zai tabbatar mana da cewar baka da hannu a cikin wannan al'amari.
I'm sorry, sir.
Kuma duk da haka ina shawartar ku, duk wanda ya san wanda ya ɗau kuɗin nan, in kuma shi ya ɗauka, to ya fito da su tun kafin mu da kama mu fito da mutum. Yallaɓai, ka koma gefe, kai baka ce komai ba.
Wallahi Khalil, kaina ya kulle, idanuwa na sun rufe, hankalina da tunanina sun gushe. Domin hakika idan kuɗin nan bai fito ba, zai iya haifar da wata mummunan matsala a cikin ofis ɗin nan. Asali ma zai iya jawo mu rasa aikinmu.
Sunana Rahama Ahmed, wacce aka fi sani da Ramsi.
Malama Ramsi, a wani anguwa kike da zama?
Ina zaune ne a unguwar Nasidi Quarters.
Kina da aure?
Ban taɓa aure ba.
Me halakar ki da marigayiya?
Kimanin shekaru 2 bayan da suka wuce. Na san ta ne sanadiyan wani boyfriend ɗina.
Ramsi, wannan sunanta Ana. She's a very good friend of mine. Ana, wannan sunanta Ramsi. She's my girlfriend. Well, on my way zan shigo sai muka haɗu da ita Ana. So it has been long ba mu haɗu ba. To sai na yi tunanin gara in kawo ta ku gaisa, ku saba kuma da juna a matsayin ku na mata kuma wanda kuka san harƙallan mu. Wata ran in kun haɗu na san za ku yi mutunci da abokantaka.
Tun daga wannan lokacin, ƙawancena da Anan ya samu tasiri.
A iya zamanki da ita, ko kin san wasu daga cikin irin mutanen da take harka da su?
Gaskiya a iya sani na ban taɓa ganin ta da wani ɗa namiji ba ko wata bayan wanda ya haɗa ni da ita. Amma akwai, ban sani ba, tunda ba kowane abu zan sani daga gare ta ba.
A cikin binciken da muka yi, ya nuna mana cewa tana da aure, tunda tare da mijinta aka kashe ta. Me za ki iya cewa?
Eh to, ni dai ban san hakan ba, saboda ta faɗa mani tana zama a gidan wata cousin ɗinta ne.
Kina ganin yanzu idan muka ce muna son ganin Jabir ɗin, za ki iya haɗa mu da shi? Kar ki damu fa. Ba wani abu ba ne za a masa, ko kuma in ce ba abin da za a masa. Kawai zan tambaye shi ne kamar yadda nake tambayan ki yanzu.
Allah ya yi wa Jabar rasuwa sakamakon haɗarin mota yanzu kimanin wata 6 kenan.
Yanzu ke duk tunaninki ba wanda kika santa da shi?
Ban taɓa saninta da kowa ba, hatta wanda aka kashe tare da ita. Sai daga baya na san shi. Ana gobe za ta rasu, sai ta zo min da wasu kuɗi da yawa a cikin jaka.
Ƙawata, kin nuna min kuɗi, amma baki ce da ni komai ba.
Wannan kuɗi da kika gani na same shi ta hanyar makirci namu irin na mata. Asalin wannan kuɗin an karɓe su ne daga wajen masu karya ka'ida.
Shakka babu, ƙwace goruba a hannun kuturu ba abu ne mai wuya gun mace ba, amma ban cikin faɗa uban tafiya ba, ko tare da shi zaki tafi ne.
Ba da shi zan tafi ba, tunda ba da shi na zo ba. Ina so in bar shi ne a inda na same shi.
Don hakan ina kyautata zaton cewa wannan kuɗin suna da nasaba ga mutuwarta, gawa wadda ta bawa ko kuma wanda ya bata.
To, ba damuwa Malama Rahama. Duk lokacin da wani abu ya tashi zan sake neman ki. Ina fatan za ki bani haɗin kai.
Zan zo.
Thank you very much. Thank you. Na gode sosai.
Na gode.
Na gode. Don't worry ko?
Ya kamata mu tattara hankalinmu waje guda, mu sa ido sosai ko mu tsananta wajen binciken yaya aka yi kuɗin nan suka ɓata.
Yanzu ya kake so ne? Tunda ba ni na ɗauki wannan kuɗi ba, wanda ya ɗauki kuɗi shi yake da hakkin ya dawo da su ai.
Look, ya kamata ka sani cewa kamar yadda kake da ƙwarewa a aiki, haka nake da ƙwarewa a aiki.
Wannan haka yake.
Kuɗin nan babu wanda ya ɗauke su in ba kai ba.
Khalil, Khalil, me kake nufi? Wane irin maganganu kake gaya min haka?
To Saddam, waye ya ɗauki kuɗin nan in ba kai ba? Kar fa ka manta kai ne shugaba a wannan ofis ɗin. Kuma duk wani bincike da duk wani abu da za a zo a tambaya, kai za a ce ka fito da wannan kuɗin ko kuma koma me ya ɓata ofis ɗin nan. Saboda haka doka ta tanada.
Look, ka gane? Za mu ci gaba da bincike. Amma ni a tunanina wanda ya ɗauki wannan kuɗin ba ma'aikaci ba ne. Kawai dai ina ji wani ƙwararren ɓarawo ne.
Ɓarawo. Saddam, babu wani ɓarawo da ya isa ya shigo mana cikin ofis ɗin nan mun ɓoye abu ya zo ya sace shi. Duk wanda ya ɗauki kuɗin nan kowane irin ɓarawo ne, to babu shakka wanda ya san sirrin gidan nan ne. Kai hasali ma ina tabbatar maka da cewa a cikin me yake, kuma ɓarawon kowane ne shi muna tare da shi a cikin ofis ɗin nan.
Gaskiya ne. Zancenka haka yake.
Me yasa kika ce haka?
Abin da ya sa na ce haka, duk wanda ya ɗauki kuɗin nan to yana da masaniya akan mutuwan Ana, ko kuma na ce shi ne ya kashe ta.
Ya aka kika san haka?
Bincike-binciken da nake yi ne ya gano min haka. Ana ta mutu sanadiyan wannan kuɗin ne. Don haka ya zama dole a cikin ɗan mintuna ko a cikin wasu lokuta mu gano wanda ya ɗauki wannan kuɗin.
Nice.
An gane?
Na goyon bayan ki.
Na bar ku lafiya. Kai kake gadi a wajen nan ko?
Gaskiya ne.
Kuma na san ka ɗau tsawon shekaru kana gadi a nan ko?
Ƙwarai kuwa ranki ya daɗe.
To an nemi wasu muhimman kuɗi an rasa. Yau kimanin kwana 9 kenan. Garin ya aka yi haka ta faru? Kuma bayan da faruwan abun, akwai wani daga cikin ma'aikata da ya kira ka ya tambaye ka wani abu makamancin haka? Ko kuma kai ka san da faruwan haka?
Na san abin da yake faruwa, ni kaina abin yana matuƙar ɗaure min kai. Sannan ni kuma babu wanda ya taɓa tambaya ta akan wannan batun.
Tun daga lokacin da abin ya faru zuwa yanzu, baka taɓa ganin wani ya fita da wata jaka ba?
Ban taɓa gani ba.
Kuma baka taɓa ganin wani ya dawo lokacin da aka tashi daga wajen aiki ba, bayan an tashi daga wajen aiki?
Eh to, akwai wani lokaci.
To ai ka bani labarin shigowansa, amma kuma baka bani labarin fitan shi ba.
Gaskiya ban san tafiyarsa ba, kuma ban san lokacin da ya fita ba, balantana na san da abin da ya fita da shi.
To na gode. Khalil, kai ne abokin Saddam wanda aka fi saninsa da shi. Kai ne wanda ka fi kowa sanin sirrinsa. Kai kaɗai ne kake iya gane farin cikinsa ko kuma damuwansa. Batun samun shi kuma ko kuma rashinsa, wannan dama abu ne mai sauƙin sani a gare ka. Ina ganin wannan damuwar tasa kamar ba wani kaɗai yake yi wa ba. Akwai abin da yake matuƙar damun Saddam. Ko kai ma ka fahimci haka?
Raihan, abokina ya daɗe a cikin wannan matsanancin halin. Domin tun ranar da kuka rabu da shi ya gayyato wa kansa ɓacin rai da baƙin ciki mai tsanani. Ni dai ina roƙon arziki, tunda yanzu na san kin huce kin sauko, da Allah a yi ƙoƙari a koma ɗakin miji.
Khalil kenan. Duk na ji abin da ka faɗa, amma wa'annan abubuwan da ka faɗa duk ba su ba ne damuwan Saddam. Wannan dai matsalar da na faɗa maka wallahi ita ce matsalarsa.
To, duk da dai na san Yanayin yadda mutum yake, kuma na san abokina, amma tunda kin gaya min haka, zan yi ƙoƙarin sa ido sosai a dukkanin al'amuransa. Wataƙila har in iya fahimtar abin da kike nufi. Ta yaya za ka sa wa kanka takunkumi tsakaninka da farin ciki? To bari in gaya maka, duk ɓoye-ɓoyen da kake yi mun san komai yanzu. Kuma Raihan da kake gani ta san komai.
Kana nufin Raihan ta san na?
Kaga, kada ka tada hankalinka, domin kuwa Allah ma ya taimaka ni ta samu take gayawa. Dan ba dan haka ba, da tana an ji kunya.
Kana nufin asirina ya tonu?
Asirinka ya tonu a wajen Raihan. Amma ka sani fa tonuwar asirinka a wajen Raihan ya zama maka alheri.
Ta yaya? Ta yaya tono asirina zai zama alkhairi?
Bayan ta fahimci halin da kake ciki, ta same ni take tambaya ta me yake damunka. Ni kuma na gaya mata gaskiyar abin da na sani dangane da kai. Na gaya mata cewar damuwar da ke ciki bai wuce na rashin ta ba. Rashin nata shine ya sa ka cikin irin wannan yawan tunane-tunanen da shiga wannan damuwar. To amma sai take gaya min cewar ko da ma da akwai damuwarta, ba damuwarta kaɗai ce ta sa ka a cikin wannan abu ba, lalle akwai wani abu da yake damunka wanda ka ɓoye mu.
Zahiri Raihan ita ce silar shiga na wannan damuwa. To amma yanzu ba Raihan ce a gabana ba. Ba ita ta dame ni ba.
Sadam, ka yi ganganci, ka tafka uban kuskure. Ta yaya za ka ɗau maƙudan kuɗi irin wa'annan ka ƙara wa asara jari? Yanzu kana sa ran kuɗin za su dawo haka ci riba? To don in gaya ma, idan ka yi haka ne don ka huce takaici, to ka yi kuskure. Domin kuwa wuta ka cinna wa kanka, kuma tana dab ta fara cin jikinka. Tunda ka ga yanzu ka yi biyu babu, uku babu ko ɗaya. Na farko babu kuɗin. Na biyu, wacce ka yi wannan abin don ita babu ita, an kashe ta. Na uku, bincike ya nuna cewar mutuwar ma yarinyar waɗannan kuɗin su ne suka yi salon mutuwarta. Wai shin Sadam, me yasa ma baka yi shawara da ni ba?
Khalil, dalili biyu ne ya hana neman shawararka. Na farko, idan na sanar da kai ba za ka bari na yi haka ba. Na biyu, ko da ban sanar da kai ba, na san in ka sani ba za ka tona min asiri ba.
To yanzu kana neman shawara ta ne ko ku har yanzu kana da wata dabara?
Ni yanzu ba ni da wata sauran dabara. Ko ma ina da ita kaina ya kulle. Kuma ko da can ma da na ƙi sanar da kai, ba wai ina nufin baka isa ba ne. Kawai linzamin shaiɗan ne ya fusge ni.
To shikenan, tunda abubuwan nan suka faru, wani irin mataki ka ɗauka zuwa yanzu?
Babu wani mataki da na ɗauka sakamakon matsalolin da suka cushe mu.
Yanzu me matsalarka wacce take damunka?
Matsalolina da suke damuna suna da yawa, da wanda na sani da kuma wanda ban sani ba. Amma abu na uku shi ya fi haddasa mun su, kuma shi zai mun maganin su. Na farko, mutuwar Ana. Na biyu, sanin wanda ya kashe ta. Na uku, inda kuɗin suka shiga.
Na farko dai, Ana ta riga ta mutu. Batun kuɗi kuma ko sanin wanda ya kashe ta, wannan kuma wani abu ne wanda sai mun tashi tsaye mun tsananta bincike matuƙa da gaske tun kafin Raihan bincikenta ya gano cewar kuɗin ma kai ne ka shiga ofis ɗinmu ka fita da su.
Rehan, lafiya na ganki haka?
Rana tara na ɓarawo, Rana ɗaya tak na mai kaya. Ka sani duk abin da ka aikata kake ƙoƙarin ka binne shi, to Allah ya tona asirinka. Dakata. Babu wani kalman da za ka yi amfani da shi wanda zai sa na yadda da kai. Ka sace kuɗi ba da sanin kowa ba, amma saboda rashin tsoron Allah da kai ake yawon tukumar kowa. Kana zaton ruwa ta sha? To ai ko ba su ce komai ba, hakkinsu da ka ɗauka ya isa Allah ya tona maka asiri. Ka sani kai ne ka kashe Ana da mai gidanta. Shi yasa duk lokacin da na tambaye ka wani abu akan kes ɗin, sai ka nuna min baka san komai ba. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce mugu ba shi da kama. Saddam, don haka dole ka fuskanci hukunci. Ina ka tsaya ne haka?
No, ina tunanin na manta wani abu a ofis, kaman ko kamar na manta. Ba komai ma dai kawai, ba komai. Kamar na
Ah, sorry. Da Allah tambaya muke so mu tambaye ka. Da Allah muna neman nan ne wajen Dr.
Eh, in fact office din Dr. Sale.
Ok, Dr. Sale, ok. Wannan na farkon.
Okay, wannan office.
Okay.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Sunana Rehan. So muna aiki ne da, saboda haka za mu ɗan yi bincike ne kaɗan a nan wajen.
Ba matsala.
Da Allah a cikin patient ɗinka akwai wata wanda kake dubawa, Ana Sha'ibu?
Na santa.
Alhamdulillah. So da Allah a cikin laluranta na ciwo, wai tana da ciki, bayan haka tana da cutan kansa?
Duk wannan bayanin da ke ni ban san shi ba. Saboda asali ma ba ni ne likitan da nake duba ta ba.
Ana ba ta da ciki. Kuma ba na tunanin tana ɗauke da wata cuta da ta shafi kansa a tare da ita.
Ya haka yi ka san haka?
Saboda ni Ana take gani, ni ce likitanta. Yalla idan na kawo maka fayil ɗinta za ka tabbatar da haka. Na tabbatar yanzu za ka gamsu da abin da nake gaya maka, cewa Ana ba ta da ciki kuma ba ta ɗauke da wata cutar kansa.
Thank you.
Doctor, da Allah ku yi haƙuri. Yanayin aikin ne ya zo haka. Amma da Allah ku yi haƙuri. So, na kuma gode, Allah ya saka da alkhairi. So, next time idan wani abu ya taso za mu buƙaci haɗin kanku insha Allah.
Oh, thank you very much.
Very much. Thank you.
Mun gode.
Na gode.
Ya sauka lafiya.
Na gode.
Ya, mun gode.
Yawwa.
Ya.
Malam, lafiya za ka shigo mun ofis ba excuse?
A da Allah na dakta din da yake zama a wannan ofis din.
Kake magana ban zaman. Ya in ne maka tambaya kana yi min tambaya. Ka shigo mun ofis babu excuse. Kai waye ne wai?
So ka yi haƙuri na shigo maka ofis ba tare da izini ba. Da Allah ina daktan da yake aiki a wannan guri da Allah?
Ni ne mai wannan ofis ɗin.
Babu wani wanda yake zama wannan ofis ɗin idan ba ni ba.
Da Allah, baka da wani abokin aiki ko wani amini haka wanda yake zuwa ya zauna a gurin bayan baka nan?
Babu wanda yake zama a wannan ofis ɗin. Ni kaɗai ne mai wannan ofis ɗin. Tun da aka ɗauke ni aiki a wannan asibitin ban taɓa fashi ba. Hasali ma ranakun da muke da su na hutu, Asabar da Lahadi, ni rana ɗaya ce tak ba na zuwa ofis.
Da Allah, wannan biran fa?
To ai ni ban san ma da wannan biran a nan wajen ba.
Da Allah, in ba za ka damu ba, ina son biran nan mana Allah.
Babu damuwa. Bismillah.
Thank you. Na gode.
Ba damuwa.
Madalla.
Suka lafiya. Na gode.
Ha, ashe kana ciki?
Sorry, da Allah, ina ciki wallahi. Wato na fito daga office din sai kuma na haɗu da wani tsohon abokina. Sai ke gaya mu akwai matarsa da aka kwantar a asibitin. So shine muka shiga na duba ta.
Amma me yasa baka bari na fito sai mu shiga tare mu duba ta ba?
No, don't worry, kake da bayan na musu bayani, nace tare nake da aboki aiki na, kuma ke ma kina gaishe ta.
Allah ya sauke, mu je to.
Amin, amin, so ba kes. Ai wadon ka je kai mun fingerprint ka kamo yanzu, na jiran ka.
Yallaɓai, ai ba za a same su ba yanzu, sai dai gobe saboda sun tashi.
So ni oda ce na baka, ka je kai mun fingerprint ka kamo yanzu. Duk inda zaka je umarni ne na baka.
Wallahi ba za a sami.
Stupid! Baka da hankali? Ya ina baka oda kana mun musu. Are you stupid? What do you mean ba za ka je kai ba?
Jimana, look. Me yake faruwa ne haka?
Look at this.
Yallaɓai, cewa in kai a mai printing kuma sun tashi.
Look, na sha gaya muku, ku riƙa girmama wanda ya girme ku a aiki. Ko babu komai da ya umarce ka sai karɓi umarnin. Ko sun tashi ko ba su tashi ba, ya san dai kai masa biyayya. Why za ku riƙa irin wannan abubuwan?
Sorry, sir.
Ku riƙa haƙuri, yara ne sai a hankali abubuwa.
Kuma irin wannan abu yana ɗaure min kai wallahi.
Babu wata hanya ta sirri ko ta ɓoye ko wata dabara da za ta rufa maka asiri akan wannan al'amari.
Khalil, kana tunani mai kyau. Saboda ka gaya mani kowace irin hanya ce, in dai za ta fitar da ni, ni zan bi ta.
Hanya ce mai sauƙi kuma tana da sauƙin bi. Amma fa idan ka amince, idan na sanar da kai za ka bi ta.
Me zai hana in bi? Duk mutumin da yake neman hanya aka bashi, ai zai bi mana, in dai mai neman hanyar ne.
Ka yadda idan na sanar da kai za ka bi?
Insha Allah zan bi, in dai bata haure ka'ida ba.
Ina son ka samu Raihan, ka zauna da ita. Kar ka ɓoye mata komai, ka yi mata duk bayanin da ka sani. Ina tabbatar maka da cewar tun da kes ɗin a hannunta yake, za ta rufa maka asiri. Amma fa sai in kaga za ka iya.
Samu Raihan. Samu Raihan fa kace?
Eh, amma fa sai in zuciyarka ta yi ma. To kaga, na baka dama ka je ka zauna ka yi shawara da zuciyarka, domin kar ka je kana abu kana nazari. In kaga abin ya ma ka bi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannan ki da aiki.
Sannan ka ne.
Na san za ki yi mamaki da gaina ofis ɗinki saboda yau shine karo na farko da na taka sawaye na zuwa ofis ɗinki ko?
Babu mamaki. Na san watakila dalili ne ya shigo da kai.
Kamar yadda ni ma dalili yake kai ni naka ofis ɗin.
Haka ne. Idan ba za ki damu ba, ina so za mu ɗan tattauna wasu maganganu masu ma'ana ni da ke.
Why not? Bismillah. Zauna.
No. Nan bai dace da guri da za mu zauna mu tattauna irin wayannan maganganu na sirri ba. In babu damuwa, in san samu ne mu canja zuwa wani guri wanda yake yafi wannan sirri. Right?
Sadam.
Rehan.
Ya kamata mu tattauna abin da ya kama wajen nan kafin lokaci ya nemi ɗayan mu.
Wato kin gane ko? Irin the way yanda ke aikinki, ke jajircewa cikin aikinki, ke gware kwazanki, wani abun shi yake burge ni, shi na ga ya kamata in yaba miki. Kin gane?
Wannan ba shine dalilin da ya sa ka kawo ni wajen nan ba. In dai maganar yabon ƙwazona ne, a ko gaban waye za ka iya yaba. Kawai ka faɗa min zahiri, ka daina faɗa min baɗini.
To ƙarya na gaya miki? Kina gani zaki min kwarjinin da ba zan iya faɗa abin da yake cikin zuciyata ba? Wannan shine abin da ya sa na kirawo ki na gaya miki, ko ki yadda ko kar ki yadda.
Na gode da wannan rana da ka tanada don cin zarafina. Kuma ka sani, ranar da cikinka ya cika da abin da kake ɓoyewa, za ka yi amansa dole kowa ya gani. Wannan rana ita ce ranar sakayya a gare ni. Na gode.
Menene Sadam yake ɓoye min wanda ba zai so ya faɗa min shi ba? Kai, biri fa yayi kama da mutum. Akwai alamun tambaya akan Sadam. Duk hanyar da zan bi don na gane gaskiyan al'amarin nan zan bi. Amma idan akwai sa hannun Sadam a cikin wannan.
Salamu alaikum. Na'am. Eh? Samir. Samir wa? Samir Bilal. Lolo Hotel number 23. Okay, thank you very much. Thank you, na gode, kaji? Na gode. Eh, thank you. Ah, sorry. Dama ofis ɗinka zan je.
Okay, gana.
Na samu labarin wanda ana kafin ta mutu ta danka masa kuɗin nan.
Wa ya gaya miki?
Security ɗaya da na sa yake bincike a kai. Shi ya sanar da ni haka.
Wani abu ne mai sauƙi ai. In har kin san wajen, kawai zuwa yayi ya kamata ya arrestin ɗinsa ai.
Na san inda yake mana. Ya ce yana Lolo Hotel number 23.
Sai dai kuma wannan binciken naki akwai ƙanzon kurege a ciki. Domin yadda bincike na ya nuna mini, ana mace ta ba wannan kuɗin ba namiji ba.
Bincikenka ne ya nuna maka wa mace aka bawa ba namiji ba. Ni kuma bincike na sai ya nuna mun namiji aka bawa ba mace ba. Don haka ina so mu haɗa ƙwaƙwalwata da taka, ka taimaka min wajen kamo shi wannan mutumin.
Gaskiya ban da wani lokaci na wani kaina, dukkanin lokaci na na hukuma ne. Sannan kuma ina wani bincike yanzu, don haka ba zan iya samun damar da zan raka ki ba.
Ka san me? Wato tun da na fito yawon bariki ban taɓa gamo da kuɗaɗe masu yawa irin wannan wanda ka bani ba.
Baby, ta ya za ki ji kyashin baki wannan kuɗin? Ni ma ba kare na ne bai kama mu ba. Wannan kuɗin da kike gani a cikin kaso 100 bai fi kaso 1 na baki ba. Kuma wannan kuɗaɗen na same su ne ta hanyar karuwa. Don haka ya za in ji kyashin kashewa karuwa? Habba baby. Abin ya baki dariya ko?
Haka ne ko? To bar ka ji wani abu. Kamar yadda karuwa ta ci amanar wani ta baka, kai ma ka ci amanar ta. To kai ma yau karuwa za ta ci amanar ka. Zan kashe ka sannan na kwashe kuɗaɗen nan gaba ɗaya na tafi da su.
Baby, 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 baby. Wai da gaske kike ko wasa? Ba a wasa da bindiga.
Na san haka, shi yasa na zaro ta. Kuma wallahi duk maganar da na gaya maka har cikin raina ba ni da wani buri da ya wuce in kashe ka in kwashe wannan kuɗin.
Look, baby, wannan kuɗin gaba ɗaya ki ɗauka ki tafi da su. Dan Allah ki banna da raina. Dan Allah.
Haka ba zai yiwu ba. Saboda idan na tafi da wannan kuɗin ban kashe ka ba, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba.
Baby.
So kai haƙuri, zan kashe ka ne ba dan raina ya so ba.
Look. A'a.
Kuma kada ka yadda ka motsa.
Kake min haka. Baby.
Kada ka motsa.
Look.
Kada ka motsa na gaya maka.
Na zauna.
Kana motsawa zan harbe ka.
Me yasa kika kashe shi? Me yasa?
Kyauran da ka ture ne shine ya buge.
Ƙarya ne, me yasa ki?
Kalla. Wa ya kashe wancan?
Wallahi ba ni ce na kashe shi ba. Wanda ya kashe shi shine ya sumar da ni ya kwashe kuɗin ya tafi.
Za ki faɗa min gaskiya? Za ki faɗa min gaskiya ko kuma sai na harbe ki?
Wallahi gaskiya nake gaya miki.
Wani ne ya kashe shi, ya ɗibi kuɗi ya gudu. In kika gan shi za ki gane shi?
Eh, zan gane shi.
Mu je.
Halo, halo Sadam. Sadam, dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce Ana, ba sai kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata. Ana, ni ce Ana.
Na baka nan da minti 25 ka kawo kuɗin nan da ka karɓa a gurin Samir, idan ba haka ba Ana za ta rasa ranta.
Ana? Ƙarya ne ai, Ana da mijinta ai sun rasu mana.
Ana bata mutu ba, ni ma kuma Bashir ban mutu ba.
Ina zan zo in same ku?
Mai garin Road, gidan shaƙatawa na 'yan kallo.
Buga, buga, buga.
Raihan, ina so ki fuskance ni duk da na san yanzu zuciyarki tana cike da zargina.
Ban da lokacin sauraron wani rubbish da zaka faɗa min a kunne na. Yanzu lokaci ne da zaka fuskanci hukunci.
Zan so ki hukunta ni domin wannan abin alfahari ne a gare ni. Saboda na san ni ya kamata na bayyana miki kaina tun farko abin da yake faruwa. Amma tun da na san asirina ya toru yanzu, to ba wani yunkuri da zan yi sai dai in baki haƙuri kawai. Kuma ina so ki sani na faɗa cikin wannan hali ne saboda rashin ki. Lokacin da nake tare da ke, ruɗanin rayuwa bai baibaye ni ba saboda kina ɗebe min kewa.
Amma Sadam, me yasa baka sanar da ni ba? Har sai da lokaci ya ƙure maka asirinka ya tono? To wallahi dole ka fuskanci hukunci. Ba ma laifin satan da kai ba ne yake damuna yanzu. Laifin kisan kan da kai shi yake damuna.
Wallahi Rehan, ban taɓa kisan kai ba. Kuma ba ni na kashe Samir Bilal ba.
Sadam, ya za ka faɗi haka? Bayan ga yarinyar da suke tare da shi ta faɗa kai ka kashe shi?
Idan da ni na kashe shi, wallahi zan faɗa miki gaskiya. Amma ita ki matsa mata ta faɗa miki gaskiya.
Kiga. Ke, kar ki raina min hankali. Go down. Sauka ƙasa!
Sadam, da Allah ka zo ka cece rayuwata. Ka zo ka fita daga wannan azaba. Ba shi zai kashe ni.
Rufe min baki min shiru. Tuniyar banza mutuniyar wofi. Na yi da na sanin alaƙata da ke. Mucuciyar banza ana mimiya. Kai kuma ka ɗauka ban san abin da ke tsakaninku da ita ba? To ina sani, na san kai kwartanta ne. Wannan akwatin da kake riƙe da shi, ina da alaƙa da shi. Kuɗin da ka karɓa a hannun Samir, na so a ce ni na ƙwace su. Amma yanzu Allah ya kawo lokacin da za ka zo har gabana in karɓe jakar daga hannunka. Saboda haka idan ka ga dama za ka iya tafiya da jakar nan. Idan kuma kana so za ka iya cetatta.
Kana so ka ce yanzu in na baka za ka bar ta ci gaba da rayuwa? Ga su. Kai ki damu, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru.
Ana, ba ni bindigan nan kashe shi. Ba ni bindigan nan ƙarasa shi. Ki ba ni bindigan nan na ce.
Ana, kin yi kuskure. Ba shi mijinki ne fa.
Ina sane na kashe shi.
To ba ni bindigar saboda kada ma'aikata su zo su tarar kin kashe shi.
Kada ka kuskura ka matso gurin bindigan nan. Idan ka taba wannan bindigan sai na kashe ka kamar yadda na kashe bashi.
Ai na san da wasa kike, ai ba za ki kashe ni ba mana. Ni ne fa Sadam.
To ai kashe ka ba wani aiki ba ne a wajena.
Haba Anna, ai na san ba za ki harbe ni ba. Ba ni bindigar.
Yau zan gaya maka, bashi ba mijina ba ne. Ban taɓa son sa a cikin zuciyana ko na muskarin zaratu ba. Sannan kuma babu abin da ya taɓa shiga tsakanin da bashi. Na shirya haka ne kawai da makirci saboda na karɓi wannan kuɗin. Wannan makirci na shirya shi tun ran da ka je ka karɓi kuɗi a gurin Salim.
Hello?
Hello? Yalla bai.
Eh, wace ce?
Ana ce.
Ana? Lafiya?
Dan Allah dan Annabi yalla bai, ina neman ɗauki ne daga gare ka. Ɓarawo ne ya shigo min gida.
To ina zuwa.
To yalla bai, nagode, nagode. Kada ka damu, ba ni minti ɗaya ka ga inda kaidinmu na mata yake aiki da makirci irin tamu ta mata.
Halo, halo Saddam. Saddam, dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce ana, ba sai kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata.
Na baka nan da minti 25 ka kawo kuɗin da ka karɓa a gurin Samir, idan ba haka ba Ana za ta rasa ranta.
Ana? Ƙarya ne ai, Ana da mijinta ai sun rasu mana.
Ana bata mutu ba, ni ma kuma Bashir ban mutu ba.
Ina zan zo in same ku?
Ka zo mai garin Road, gurin shaƙatawa na 'yan kallo, ina jiran ka.
Kaga yau amfaninka ya ƙare a gurina, kamar yadda amfanin ba shi ƙare a gurina. Zan kashe ka sannan tafi da kuɗin nan. Don wannan kuɗin ina da buƙatar su, za su min amfani a rayuwata.
Amma me yasa zaki min haka? Bayan ki san ban taɓa ƙoƙarin cutar da ke ba? Kin yi min ranar da ba zan iya saka miki ba. Na yi tsammanin za ki guje ni, sai gashi kuma ke kika taimake ni. Amma ina so ki saka min ankwa da kanki akan laifin da na yi.
Baby ta sanar da ni da bakinta. Ba kai ka kashe Samir ba, ita ta kashe shi.
Ranki daɗe, Saddam ne kashe Anna da Bashir?
Ba Saddam ba ne ya kashe su. Ana ne ta kashe Bashir, ni kuma na kashe Ana.